Na.
Malam, idan a wajen yin kabar idan wajen kabbara harama, malam, na daga hannun da za a dinga wajen sarwa da malam, idan kai iya kabbara harama ko ka daga hannu da gudu baka daga hannu kuma sallar ka ba matsala?
Amma matsala ba, lada ne kawai ka tauye wa kanka. Lada ne ka yana magana akan cewa wannan wuraren guda huɗu da ake kabbara tare da daga hannu. To in kuma mutum ya kabbara bai daga hannu ba, sallarsa ta yi. Kawai sai dai a ce ya tauye wa kansa lada. Na so su daga hannu sunna mustahabi ne ma. To, wannan tambaya ce ake yi game da mahaifi ne ya ba wa wasu daga cikin yaransa kenan, in zan gyara. Ta an mai tambaya ya ce yaransa kuma, amma kuma kaga kamata ya ce wasu daga ciki. Ya baiwa wasu daga cikin yaransa fili ko gida, amma kuma akwai wasu su kuma ba a yi musu wannan kyautar filin ko gida ba. Kamar kenan ta ce ko da ba fili ba ko gida, abin da ya kamata a yi tambayar shi ne, me hukuncin mutum ya keɓanci wasu daga cikin 'ya'yansa da kyauta wacce take mai wanzuwa za a rinka ganin ta yau da gobe, amma kuma saura ba a ba su ba? Malamai sun ce wannan bai halatta ba, saboda wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, gona ta guri kaza na bar wa ɗana wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, to gaba ɗaya ragowar 'ya'yanka kowa ka ba shi wannan? Ya ce ya zo ne Annabi ya zama cikin shaida. Sai Annabi ya ce, gaba ɗaya 'ya'yanka kowa an masa haka? Ya ce a'a. Ya ce to ni ba zan yi shaidar zur ba. Ya ce shin kana so biyayyar 'ya'yanka ta zama ɗaya, kowa ya maka biyayya kamar yadda kowa yake maka biyayya? To don me za ka keɓanci wani da kaza kuma ka bar wani baka ba shi ba? Daga bayan da za a yi biyayya su yi maka daidai. Ina fata an gane. Ko da cewa dukiyar mallakar mahaifin ce, ‘ya'ya ba su da dakar a ciki. In yaro ya ɗauka ma hukunci za a yi masa, ya yi sata. Ina fata an gane. To amma duk da haka, in dai zai wata kyauta wacce take mai ɓargo, wacce za a rinka ganin ta yau da gobe tana wanzuwa a hannun mutane, to wajibi ne uba ya daidaita tsakanin ‘ya'yansa. Wannan shi ne adalci. Ina fata an gane. In dai musu ɗinkin sallah ya zama iri ɗaya aka yi musu. Ba ina nufin kala ɗaya ba, quality iri ɗaya. Amma maganar kala ba dole ba ne a ce gidanka dole da sallah sai ya zama kamar wata makaranta, kowa ya fito uniform iri ɗaya. Wannan ba wanda ya lazanta maka wannan. Ya halatta wannan baki ne, wanda ya dace da shi za ka yi masa. In ka ɗau kofur ka ce kowa kofur zai ɗinka, ka ga baki ya samu, sai a samu matsala. Ko ba haka ba ne? Yawa, kowa sai ka masa daidai yanayinsa, amma ya zama darajar abun iri ɗaya ne. Wannan kuɗinsa kaza, wannan ma kuɗinsa kaza, wannan kaza, wannan ma kaza. Sai ga biyayyarsu da soyayyarsu gare ka ta yi daidai. Amma in ba a samu haka ba, sai ga wani ya fara jin cewa kamar shi an ware shi, ko kamar kaza, ko kamar haka haka da sauransu. Ina fata an gane. Hatta wajen samun gida a samu yara maza da yara mata, to wannan aiki ne akan mai gidan ya ja hankalinsu ya nusantar da su cewa kun san adon mata ba iri ɗaya ba ne da adon maza. Saboda haka kada a yi wa mata wani abu na daban, wani ya rinka jin wani abu a cikin zuciyarsa. Ku yi haƙuri, haka Allah ya tsara su, irin adonsu daban, mu irin adonmu daban. In mu muka siyo da kaza da kaza, to su sai an ƙara musu da kaza da kaza. Sannan ku sani wannan matan da kuke gani wata rana ne masu za mu rasa. Iya morar da za su yi mana, iya abin da za su yi mana na ɗan wani lokaci, ana nan za su kama hanya su tafi, ku kuwa muna nan tare da ku. To kaga wannan sai ya zama bai bar wani abu a cikin zuciyar yara ba, za su so mahaifinsu kuma za a ainihin zauna lafiya. Ina fata an gane. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa alaikum salam.
Malam, wannan magana ce akan tambaya ce akan wannan tambayar gabar da aka Misali, kamar in ya kasance shi wannan ɗa, ma'ana na uba ɗaya daga cikin ɗa hidima ta taso daga ciki ta taso a kansa.
Na.
To sai ya kasance su sauran kamar zai wa iya ɗaya daga cikin ɗaya zai masa hidima wanda su sauran 'ya'yan su wannan hidima kamar dai makaranta haka.
Na.
Zai sai mai abubuwa haka da sauransu.
Kuma su sauran 'ya'yan.
Ai shi karatu lokaci ne, yana magana kamar karatu. Ai karatu lokaci ne. A matsayin mutum na uba kawai rarrashi ‘ya'yansa zai. Duk wanda lokacinsa ya zo, Allah ya sa ina raye ina da hali, zan masa. Wannan baya kora kayo wani kafin lokacin wani ya zo. Yanzu wani shi ne ya gama sakandare zai tafi jami'a, shi zan yi ƙoƙari na biya kuɗi da duk irin makarantar da nake so. Kai ma idan lokacin ka yi, zan biya maka kuɗi daidai makarantar da hali na yake da ikon a shiga a yi karatu. Kaga wannan ba a cin karo, babu kuma rigima a ciki. Amma misali a zo a ce to wane da wane bari a je a kai su makaranta, wane da wane kuma a ƙi biya musu kuɗin makaranta, kaga wannan akwai zalunci a ciki. Wannan da aka biya, wannan da aka biya musu su masha Allah za a samu lada, amma su ko wannan za a samu laifin su kuma in an je kuma aunawa za a yi, wanne ya rinjayi wani sai a ga ina za a tafi da sauransu. Sannan ba laifi mahaifi ya kalli 'ya'yansa ya ga cewa waɗannan yaran kowa ga irin basira ko ƙwaƙwalwa da Allah subhanahu wataala ya bashi, wani zai iya karantar kaza, wani zai iya karantar kaza. Karatun da wani zai iya karanta za a fi kashe kuɗi sama da wanda wani zai iya karanta. Ba laifi don an raba musu kafa, kai wani bari kaza, kai wani bari kaza, shi ma wannan wataran zai fanshe a wani gurin. Ina fata an gane, ba za a ce dole sai ya zama ka kai su gaba ɗaya makaranta iri ɗaya su karanci abu iri ɗaya, ba dole ba ne. Dole a rarraba kafa, wannan ya tafi can, wannan ya tafi can, wannan ya tafi can, tare da nusantar da su kana nuna ba wai na yi haka ba ne dan kaza, a kowa na ba shi dama ne ɓangaren da yake da dama ya je ya riƙe wannan ɓangaren, sai mu amfana da shi ta ɓangaren da yake da dama. Ina fata an gane. Ai Larabawa suna cewa tattaunawa ita ce hanyar hallabe duk wata matsala. Duk abin da yake jefa Hausawa matsala shine ba a tattaunawa. Gidan Hausawa ba a mutum ba za a taɓa zama a ce uba ya ajiye matarsa da 'ya'yansa a tattauna, kowa ya hango wace matsala ce ta muke hangowa, me ya kaza, me ya kaza, me ya kamata ba, me ya kamata ba, a rubuta a cewa da kai ne sakatare, kai ne kaza, ba a yi. Ba dole a zauna, duk matsalar da take kawai a zuci zan barta in ta daka harara ta gefe, ina ganin ai kaza ma, ai kaza, ai kaza da sauransu. Ƙarshe kuma tana taruwa sai ga ta fashe, shikenan sai ga kowa ba zaman lafiya, kowa ya ja gefe da kaza haka da sauransu. Allah ya sa mu dace. Na'am, kai ne na ƙarshe.
Misali gini da ake ciki gini da ake ciki na ƙasa.
Akan gida. Eh, na'am.
Sai misali lokacin da misali saurayi haka a gida sai gidan zai aure, sai aka
Da ka ɗan ƙara murya.
A misali saurayi a gida kuma ƙanne da ƴan uwa. To sai aka ce ya gini waje haka a cikin gidan ya yi gini sai yana da ƴan kuma yana da irin ƙanne maza da mata haka.
Na'am. Eh. Na'am.
Sai gidan na irin ɗan gida haka.
Na'am.
To misali in uban ya rasu, to wannan filin da aka yi sai za a zo a dinga ana neman rabon gado shi ma yana cikin gado.
An ba shi fili a cikin gidan, sai kuma ya zama mai gidan Allah ya masa rasuwa. Ga kuma ragowar ƙannai su kuma ba su samu wannan filin ba. Ruwan ƴan uwan ne su ji cewa wannan filin da aka baka mun yafe mun ban maka. Ruwansu ne kuma su ya kar maka lawa fili ya koma gado. Sai ka ce to, sai a raba sai a baka. To Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa duk abin da mutum ya mutu in dai ba magada suka yadda suka ba da shi ba ya zama gado. Ko kanwa mutum ya bari, a ce iya kanwa ya bari, sai an jiƙa ta a kofi ko a tsiyaya masa daidai adadi. Wannan ƙa'ida ce ta shari'a, ƙa'ida ce ta shari'a. Dole a bi shari'a kuma a zauna lafiya. In kuma ya karfa karfa ya ce ko sun ce shi bai yadda ba dole ya riƙe, to sai je ya biya su a can. Sai shiga cikin masu cin dukiyar maraya. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
Akan kallah ɗan ƙarin tambaya akan shi.
Na'am. Na'am.
To misali in mahaifinsa ne ya ba da wannan fili, shi kuma saurayin shi ne ya gina ginin da kansa. In an zo za a yi value ɗin ginin ne a biya shi ko
Yawwa, ƙwarai kuwa. Sai da aka yi idan an zo za a yi maganar darajar fili ba gini ba. Da haka wannan gidan da kake ciki faɗin filinsa ya kai kuɗi kaza. Saboda haka wannan maganar kuɗin filin za a yi ba ban da maganar gidan gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.